Muna nan dai kuma kuna tare da gidan talabijin na Afirka TV a cikin shirin Ga Mu Ga Ku, wanda Baba Ari, ɗaya daga cikin jaruman fina-finan Hausa ɓangaren barkwanci, yake gabatarwa. Shin Malam Auwalu ɗan kasuwa kamar wani sarki, mai kwari mai shadda, shadda taka boyel naka kuma ema bash. Ka gane ai. Yawwa, zan yi maka wata 'yar tambaya gajeriya. Shin wane ne ya rubuta Magana Jari? Littafin Magana Jari ce. Wa ya rubuta? Ya sunan wanda ya wallafa ta?
Wanda ya rubuta ta Abubakar Imam.
Ya ce wanda ya rubuta ta Abubakar Imam. Darakta, ka ji abin da ya ce.
Gaskiya ya faɗa, Abubakar Imam ne ya rubuta Magana Jari.
Kana da cewa?
Wannan magana haka take.
Sai tambaya ta gaba. Yanzu muna cikin shekara ta 2022. Shin Najeriya shekarar ta nawa kenan da samun 'yancin kanta?
Shekarar ta 62 ke.
Ya ce shekarar ta 62. Kana da ja?
A'a, haka ne. 62.
Darakta, yau muna cikin shekara ta 2022. Najeriya shekara ta nawa da samun 'yancin kai?
An karɓi 'yancin kai 1962. 1960, yanzu in ka lissafa daga 1960 zuwa yanzu 2002, shekara 62 kenan.
Wannan haka yake. To ina godiya da wannan amsoshi da kuka bani. Yanzu tambaya ta da zan kare muku ita ce. Malam Awalu, Bahaushe kan ce bakin rijiya, me gaban?
Ba wajen wasan makaho ba ne.
Ya ce ba wajen wasan makaho ba ne. Darakta, kana da ja?
Ba wajen wasan yara ba ne, ai makaho mai hankali ne. In ya zo bakin rijiya yana ganewa, yaro ne bai da hankali. Haka shine in ya zo bakin rijiya ake cewa a kau da shi. Bakin rijiya ba wajen wasan yara ba ne.
To ka ji faɗan kasuwa.
Na'am, bakin rijiya ba wajen wasan makaho ba ne saboda baya gani, zai iya faɗa cikin ta.
Me za ka iya cewa a wannan karin magana?
Wannan haka yake, shi yaro in ya zo ya ga ramin zai zame masa abun wasa, ya leƙa ya gani a ciki. Kaga matsala a nan take. Shi kuma makaho in ya zo ya shure ta zai san ta ya tsaya.
To na ji daɗin wannan amsoshi naku. Kuma insha Allahu ku ci gaba da kallo da sauraron wannan gidan talabijin na Afirka TV domin kallon abubuwan nishaɗantarwa da na ilmantarwa da kuma faɗakarwa. Darakta, gare ka, wa ya rubuta littafin Fasaha a Ƙiliya?
Dr. Aliyu.
Dr. Aliyu.
Dr. Aliyu.
Wa ya rubuta littafin Fasaha a Ƙiliya?
Wanda ya rubuta littafin Fasaha Ƙiliya Dr. Aqilu Aliyu.
Ya ce Dr. Aqilu Aliyu. Malawal, kana da ja?
Ban da ja, shi ne Dr. Aliyu, Aqilu Aliyu.
Darakta Nuruddin, ka ji me ya ce?
Na ji me ya ce, Dr. Aliyu, ai duk shi ne dai Dr. Aliyu, Dr. Aliyu Aqilu.
To, kai fa?
Wannan magana haka take.
Jama'a, ku saurari nan, ku bani aron kunnuwanku. Masu iya magana suna cewa mu je zuwa, mu je zuwa, a Hausance karin magana ne. Menene gaban?
Mahaukaci ya hau kura.
Haka yake, mahaukaci ya hau kura.
Mahaukaci da ya hau kura ya ce mu je zuwa, haka yake.
To, shi mahaukaci idan ya hau kura sai ya ce mu je zuwa.
To ai ya fi da rashin hankali.
Shi mahaukaci ya fi kura rashin hankali.
Wannan haka yake.
To da ya hau kura ya sa mata linzami ko kuma kawai haka nan ya hau ta ya kama ta da bugu ya ce mu je zuwa?
To kai banda dai shekarunka sun yi nisa, ina ga an taɓa sa wa kura linzami, ina za shiga? Ko kai a zamanin ku an yi sa wa kura linzami a lokacin kuna yara?
A to ainihin ka kula da ni har ka farauta ta da kurar da zakin da damusa, ani ba kama ta nake ba. In na je dajin nake zuwa in nan naɗa dajin kamar tabarma. Idan na zo gida sai in ware dajin a unguwarmu, sai in zaɓi naman jejin da ya min cak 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 cak, sai in naɗe dajin in mai da shi inda na ɗauko shi, in shimfiɗa abin, in shimfiɗa shi in dawowa ta. Ai ni ka je da nake harkar farauta. Kuma da ne yaƙe-yaƙen gwagwarmaya lokacin da ina tsohon soja, lokacin yaƙin basasa, zira ni ake a igwa fa a harba ni in je in yi ɓarna in dawo. To kaga ai ni na da bambanci. Ai na ga ma Wai Malam Nuruddini, ai abin babba ne wai ungozo ma da adda.
malam kai gwagwarmaya. Tsoho kai gwagwarmaya gaskiya. Shi yasa ka kai kamar bullet.
Wallahi yau da ni. Kuma yanzu hakan nan kana gani na ƴaƴana sun haura 20.
Jika ko ban san adadin jikokina ba, da tattaɓa kunne.
Alhamdulillah.
Kaga sai godiya Allah.
Alhamdulillah. An bar baya mai kyau.
To, ta kai ta ka saboda tsufa fa idan na yi tusa sai dai ka ta ce miladiya eh mana. Eh. To, jama'a salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yau ga na a majalisar mai girma ɗan mai girma mai daraja ɗan mai daraja. Sarkin zancen Maliya, watan Honorable Yakubu Ɗangawan Jangau. Hannun dama ka raba ka ba kowa kuma kai damuna ne ba ka mugunta na Sanata Barau Jibrin Maliya. Wannan shiri na Afirka TV na yi tsintuwa yau domin na tsinci dami a kala gani ga maganannen mutum na Barau Jibrin Maliya. Wanda suke siyasa ta aƙida kuma suke siyasa don su taimaki al'umma su sha roman demokaradiyya. Wannan haka yake. Yakubu Ɗangawan Jangau, salamu alaikum.
Assalamu alaikum salam.
Na yi tattaki na musamman domin mu tattauna a kan yarenmu na Hausa. Akwai karin magana iri-iri wanda zan yi maka gwargwadon iko da kuma tambayoyi wanda zan nemi amsoshinsa a gare ka a cikin shirinmu na Gamu Gaku. Tambaya ta ta farko a gare ka, akwai wani littafi na Infiraji. Shin wani bawan Allah ne ya rubuta wannan littafi na Infiraji?
Dr. Aliyu Na Mangi.
Ya ce Dr. Aliyu Na Mangi. Me za ka ce wanzan?
Eh, shine Dr. Aliyu Na Mangi shine ya rubuta wannan littafi na Infirari.
Infirare ko Infiraji?
Infiraji.
To.
Gaskiya ne wannan abu shine ya rubuta, Dr. Aliyu Infiraji shi ya rubuta wannan littafi.
To, Yakubu Ɗangawan Jangau, tambaya ta gaba da zan yi ma ita ce, shin Najeriya da waɗanne ƙasashe ta yi iyaka?
Akwai Nijar, akwai Kamaru, akwai Chadi, akwai Kwatano, akwai Equatorial Guinea.
Ya lissafa ya ce akwai Kamaru, akwai Equatorial Guinea, akwai Benin Republic Kwatano kenan, akwai Nijar da Kamaru.
Eh, haka ne.
To alhamdulillah. Yanzu sai tambaya ta gaba da zan yi ma mai girma Ɗangawan Jingau, wacce ba za ta baka wahala ba, karin magana ne na Hausawa. Bahaushe yana cewa abincin wani me gaban?
Guban wani.
Wanzan, abincin wani.
Eh, guban wani. Don abin da wani ya ci, wani in ya ci sai ya lalata ma ciki ko ma ya kashe shi.
Alhaji Shehu.
Gaskiya ne abin da ya faɗa ba ja, abincin wani gubar wani ne.
To alhamdulillah, na ji daɗin wannan amsoshi naku, amma zan ƙara ɗorawa domin ni ma na tabbatar kuna jin daɗin shirin kamar yadda ni ma nake jin daɗin shirin kuma kuna cikin nishaɗi. Kawai dai ɗan fara'a ne da na ga ba kwa yi. Yawa! Daidai jarababbiya ta zauna a kan tsinke ta ce daidai. Bahaushe yana cewa wawa ana son ka, me gaban?
Ake rabuwa da kai.
Wawa ana son ka ake rabuwa da kai. Wawa ana son ka, me gaban?
Ba a son halinka.
Ya ce ba a son halinka. Wawa ana son ka.
Ba a son halinka.
To, sai tambaya ta gaba, me ake nufi da karankarma? Karankarma.
Gadon mahaukaciya.
Ya ce gadon mahaukaciya, karankarma gadon mahaukaciya. Baka da amsar.
Karankarma, abin da ake nufi da karankarma, tabarmar kaba.
Ya ce tabarmar kaba. Ina fata kuna ganewa. Sai tambaya ta gaba da zan yi muku ita ce, ina ne hedikwatar daular Usmaniyar Rahama a faɗin Najeriya?
Wace rahamar?
Hedikwatar daular Usmaniya, ina ne hedikwatar ta a Najeriya?
Sokoto.
Sokoto birnin Shehu. Ka ce yaya?
Sokoto birnin Shehu.
Na Shehu dan gaskiya aka yi ku. Na Shehu dan gaskiya aka yi ku. Garin Sardauna, Sokoto garin Amadu. Wannan magana taka haka take.
Kuma Shehu Usman ɗan Fodiyo ba.
Ga kuma garin kuma Shehu Usmanu dan Fodiyo. Dama ai shine daular Usmaniyar Rahamar.
Eh, gaskiya ne.
Eh, Rahamaniya.
Gaskiya ne.
Eh, garin su Rahamaniya.
Eh, haka take.
Yawwa. To na ji daɗin wannan a amsoshi naku. Wane ne khalifan ɗariƙar Tijjaniya?
Wanda ya kasance mai kuɗi ne shi, mai arziki ne shi, kuma hafizin Alƙur'ani ne, amma Allah ya masa rasuwa. Wannan wani bawan Allah ne?
Sarki Sunusi.
Ya fara su.
A Isiyaka Rabi'u.
Ya ce shak.
Halifa.
Ya ce shak Khalifa.
Halifa Isiyaka Rabi'u. Allah ya masa rahama ya kyauta namu zuwa.
Amin, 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 amin. Shine ko shi ya kaji zuwa ta gidansa zaka ji kanshin ƙira'a ta Qur'ani.
Ko ka ji carbi yana.
Cas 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 cas, ne ma gidan kakanni na gidan ne ai.
Gaskiya ne.
Yawwa.
Gaskiya ne.
Saboda da ka je shige za ka ji kanshin alwala. Tabbatar gidan Qur'ani ne kuma gidan soyayyen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne. Ina godiya da wannan amsoshi, sai tambaya ta gaba. Gare ka mai girma wanzan. Me ake nufi da taskira?
Taskira dai wani abu ne da tsofaffi da suke amfani da shi, suke zuba abubuwa kamar kayan abinci haka da sauransu dai. A rataye a cikin ɗaki. Shi ne ake nufi da taskira.
To, mai girma ɗan ga wajen gau, me za ka ce game da wannan ansa? Me ake nufi da taskira?
Taskira asirin ɗaki, kamar dai misalin da ya kawo ne, wani ma'aji ne a cikin ɗaki. Shi ne ake cewa taskira asirin ɗaki. Haka ne abin da wanzan ya faɗa.
To alhamdulillah, alhajin Allah kana da ta cewa?
Eh, gaskiya ne, taskira shine asirin ɗaki kamar yadda ɗan gawan Jingau ya faɗa, haka ne. Kayan ma'adani ne na ɗakin mata na gargajiya.
To, ya ce kaya ne na ma'adani na mata wanda in sun samu ɗan abinsu za su ɓoye, ɗan kuɗi ne, wuri ne tun lokacin da jahiliya. Za su ɗan ɓoye shi, wani lokacin sukan ɗan rataye shi, wani lokacin kuma akan sa shi a ƙarƙashin ko gado ko a ƙarƙashin katifa. To na gamsu da wannan amsa taku, kuma na ji daɗin wannan amsoshi naku. Madalla, na gode, ina godiya.